Sauraro, Nabeela Mukhtar, fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin safen za ku ji cewa harajin kashi 10% da shugaba Donald Trump ya kakaba kan duk kayayyakin da za su shiga Amurka ya soma aiki. Ukraine ta zargi Rasha da ƙoƙarin yin rufa-rufa kan kisan farar hula a makami mai linzami da aka kai yankinta. A Najeriya, 'yan jam'iyyar Labour na ci gaba da tsokaci game da hukuncin kotun kolin ƙasar da ya yi watsi da hukuncin da ya amince da Julius Abu a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasar.
Tunda kotu ta riga ta tabbatar mai da makomansa, ya rage mana yanzu fara shirye-shiryen yadda za a tafiyar da fatin daidai, tun da dama ya kawo mana rudani. Tenuwarsa ta ƙare, ya ya tafi.
To har wa yau ana ci gaba da alhinin rasuwar shahurin malamin addinin musuluncin nan na garin Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ya rasu a daren Juma'a.
Akwai adadi mai yawa na marayu da malam ya ba da dama su zo su shiga suna yi kyauta. Har da ma yakan siya musu da kuɗinsa har da.
Muna kuma tafa da filin Gane Mini Hanya, amma kafin nan na fara karanto labaran duniya. Harajin kashi 10% da shugaban Donald Trump a gaba kan duk kayayyakin da za su shiga Amurka ya soma aiki. Matakin da Trump ya sanar a farkon makon nan a wani ɓangare na abin da ya kira ranar 'yanci ya shafi duk kayayyaki daga kusan kowace ƙasa. Kayan latironi zuwa tufafi. Farashin kayayyakin da ke shiga Amurka zai karu duk a yunkurin Trump na haɓaka masana'antun Amurka da kuma magance matsalolin da ake samu ta fuskar kasuwanci.
The Trump administration didn't warn people here in America that they
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin Amurka ba ta gargaɗi 'yan sar kan cewa za su iya fuskantar tasirin matakan da ya ɗauka ba, ko dai nan kusa ko kuma a gaba. A ranar Laraba kusan ƙasashe 60 za su fuskanci ƙarin haraji mai tsauri. Mr. Trump ya bayyana matakin a matsayin ramuwar gayya ga ƙasashen da yake zargi da cutar Amurka. Tsarin ƙaƙabawa ƙasashe haraji na Amurka ya janyo manyan kasuwannin duniya na fuskantar mako mafi muni da suka taɓa gani lokacin da annobar corona haifar da cikas a duniya. Darajar hannayen jari a Wall Street ta yi ƙasa da fiye da kashi 5%. An kuma samu kuma ba a kasuwannin hannayen jari na sassan Asiya da Turai. Mr. Trump ya dage cewa haraji kan kayayyakin da ke shiga Amurka zai tada komadar tattalin arzikin ƙasarsa. Rundunar sojin Ukraine ta zargi Rasha da yada labarai game da harin makami mai linzami da aka kai kan birnin shugaba Zelensky. Jami'an Ukraine sun ce akalla 18 aka kashe har da yara tara. Amma ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana harin a matsayin wanda aka tsara ya dira kan jami'an wato soji. Bata bayar da wata shaida ba. Mr. Zelensky dai ya wallafa hotunan gawawwaki kusa da wani filin wasa da kuma rukunin gidajen da aka lalata.
President Zelensky has said this demonstrates that Russia is.
A cewar wakilin BBC, shugaba Zelensky ya ce wannan ya nuna cewa Rasha ta fi son a yi yaƙi kan a samu zaman lafiya. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wata kotu a Amurka ta umarci kamfanin makamashi na Chevron ya biya diyyar sama da dala miliyan 700 domin gyara taɓargazar da aka yi a wasu yankunan Louisiana da ke gabar ruwa. Masu taimakawa alkali sun gano cewa Texaco, wanda Chevron ya mallaka fiye da shekara 20 baya, ya shafe tsawon shekaru yana karya ka'idojin kare muhalli na jihar. Hukuncin ya bayyana cewa kamfanin ya gaza tsabtace yankunan da ayyukan kamfanin suka yi wa tasiri.
Chevron has called the decision unjust and says it will.
A cewar wakiliyar BBC, Chevron ya kira matakin rashin adalci inda ya ce zai ɗaukaka ƙara. Gwamnatin Siriya ta caccaki wani rahoton ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International kan kashe-kashen da aka yi a watan da ya gabata. Amnesty ta gano cewa kisan kiyashi a Latakia da Tartus na iya zama laifukan yaƙi. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Syrian Observatory for Human Rights, jami'an tsaro sun kashe fiye da mutum 1,700. Galibinsu a cewar rahotanni farar hula ne daga al'ummar Alawi waɗanda suka kasance tsiraru. Gwamnati ta ce rikicin ya soma ne lokacin da magoya bayan hambararren shugaban Siriya Bashar al-Assad suka farwa sojoji. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, harajin kashi 10% da shugaba Donald Trump ya kakaba kan duk kayayyakin da za su shiga Amurka ya soma aiki. Matakin da Trump ya sanar a farkon makon nan a wani ɓangare na abin da ya kira ranar 'yanci ya shafi duk wasu kayayyaki daga kusan kowace ƙasa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ana sa ran fuskantar samun karuwar farashin kayan da aka shigar da su Amurka, kama daga kayan latironi da na tufafi, a yunkuri na haɓaka masana'antun Amurka da kuma magance matsalolin da ake samu ta fuskar kasuwanci. A ranar Juma'a kasuwar hannun jari ta shiga cikin wani yanayi mara daɗi, inda hannun jarin manyan kamfanonin Amurka irin su Nike da Apple da ke samar da kayan a haraji mai yawa a ƙasashen Asiya su ma darajarsu ta sauka. Yayin da China kuma ta yi ƙarin haraji na ramo gayya kan Amurka, kamfanin Nintendo ya sanar da cewar zai jinkirta fitar da sabbin kayan da ya samar na Switch 2 console sakamakon tasirin da ƙarin harajin zai yi a kai. Kawo yanzu, ƙarin harajin na kashi 10% kan kayakin da ake shigar da su Amurka ya fara aiki a kan ƙasashen duniya irin su Birtaniya da sauran wasu. Wasu daga cikin ƙasashen da abokan ciniki irin su Tarayyar Turai za su fuskanci tasirin ƙarin harajin nan da 9 ga watan Afrilun da muke ciki. A ranar Laraba Amurka ta sanar da cewa kusan ƙasashe 60 za su fuskanci ƙarin haraji mai tsauri. Mr. Trump da ya bayyana matakin a matsayin ramuwar gayya ga ƙasashen da yake zargi da cutar da Amurka.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To daga batun tattalin arziki a Amurka sai na siyasa amma a Najeriya. 'Ya'yan jam'iyyar hamayyar nan ta Leba na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke, wanda ya yi watsi da wani hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya amince da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar ta Leba na ƙasa. Yayin da wasu ke yabawa da hukuncin da cewa an yi adalci, wasu kuma na cewa hukuncin na buƙatar fassarar da ta dace daga masana, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hukuncin kotun kolin Najeriya da ya soke hukuncin da wata kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ne wanda ya yi la'akari da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa. Kotun kolin ta ce batun shugabancin jam'iyya al'amari ne na cikin gida, ba wata kotu da ke da hurumin yanke hukunci kansa. Kotun ta kuma yi nuni cewa wa'adin shugabancin jam'iyyar Labour na Julius Abure tuni ya ƙare. A wajen wasu 'yan jam'iyyar ta Leba dai wannan hukunci ya yi daidai, ga kuma ta bakin Muhammad Indimi Abdullahi, ɗaya daga cikin mukarraban siyasar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da ya gabata, wato Mr. Peter Obi.
Muna ganin cewa kotu ta yi adalci kuma kotu ta yi abin da ya kamata ta yi, tunda matsala ce da ya shafi cikin gida. Wani daga waje ba zai maka fasalin ya za ka tafiyar da cikin gidanka ba.
To ina aka dosa kuma yanzu?
Yanzu tunda alhamdulillahi kotu ta riga ta tabbatar mai da makomansa, to wannan ya rage muna yanzu mu na cikin gidan a zona a samu National Executive Council meeting na party, sannan sai a fara shirye-shiryen yadda za a tafiyar da partin daidai, tun da dama ya kawo mana rudani. Tenuwarsa ta ƙare, ya ya tafi.
Sai dai kuma wasu 'yan jam'iyyar ta Leba irin su Honorable Muhammad Abdullahi Raji, shugaban reshen jam'iyyar na jihar Kano, suna ganin wannan hukunci da kotun koli ta yanke a jiya Juma'a tamkar baki ne aka ja, don haka abin yana buƙatar ingantacciyar fasarar da ta dace.
Gaba ɗaya wannan shari'a fa sai an samu masana sun fassara ta. Tun farko ma suna tambayar ma me yasa ma ita waccan kotun ma ta tsaya tana tantancewa ya shugaba ya ba shugaba ba a cikin jam'iyyar. Ba wani kotu da aka ba hurumin yin wannan. Tun da INEC ta riga ta yi wa jam'iyyar rijista, to constitution ɗan jam'iyyar ta ba wa su shugabannin jam'iyyar su ta ba damar su zaɓi abin da ya dace da su. Kowa da ya san abin fayyatacce ne cewa dai ba su ce sun kori abu da ɗin ba. Tun da ba su ce sun kori abu ba, duk abin da za a faɗa abu ne kuma da yake na fassara, wani na son zuciya, wani kuma fassara ne na kawai ana so ne a ce eh gashi an samu wani ko bangaranci ko yan sa'in rigima a tsakani, amma babu, dole sai an jira cikakken fassarar masana harkar shari'a suka sani shine za su yi wanda za su zai famfance, zai kuma warware wa jama'a ko ya warware mahasada ko ya warware wa masoya bayani, kuma dole za a san me za a yi a kai.
Amma wani ɓangare na hukuncin yana cewa wa'adin shugabancin shi Julius Abure ya ƙare dama.
A cikin wannan da aka ce an faɗa a wanne, a na Nnewi Convention ko kuma a tun na da da ya dawo ya zama a cikin Nnewi Convention ne ya ƙare, a wanne? Ai akwai maganar karewar lokacinsa, akwai wanda aka yi a Benin, akwai wanda daga baya bayan an yi a Benin aka yi adopting aka dawo kuma Nnewi, yanzu aka zo aka yi Nnewi. To wanne ake faɗa a ciki, a wanne ne lokacin nasa aka yi magana ya ƙare?
Jam'iyyar Labour dai ta auka cikin rikicin shugabanci ne tun bayan rasuwar shugabanta na ƙasa Alhaji Abdulkadir Abdulsalam a shekara ta 2020, inda ake ta saba ta juya ta tsakanin masu goyon bayan shugabancin Julius Abure da masu ganin ya zama wajibi a sake lalan shugabancin bayan karewar wa'adin shugabancin nasa.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ake ci gaba da alhinin rasuwar mashahurin malamin addinin musuluncin nan na garin Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar Alhamis da daddare. Kuma Usman Minjibir ya zanta da injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad, wani makusancin marigayin.
Tabbas mun yi babban rashi, amma kuma ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya tunda shi ya fi mu san shi kuma ya karɓi kayansa. Muna fatan Allah ya gafarta mishi ayyukansa na alkhairi, kuma Allah ya ba shi ladansu, Allah kuma ya sa ya ƙarshen wahalan kenan, domin ya yi jinya sosai da zama sanadin wato kankare ainihin zunuban shi gaba ɗaya.
Wato malam ya daɗe bai da lafiya kenan.
Eh, ya ɗan ya yi jinya gaskiya, ai sanadin jinyan ne ma ya sa ya yi tafiya, ya tafi Saudi, daga can Saudi kuma ya ƙara gaba zuwa India, duk ya je kuma neman magani, daga ƙarshe kuma ya dawo gida ya ana ta jinya ɗin. Allah kuma a cikin ikonsa ya ƙaddari zai cika a nan gida.
To kamar ya rayuwar malam take daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana?
Rayuwarsa tana kai kawo akan abu guda biyu ne mafi yawa. Na farko akan abin da ya shafi yaɗa da'awa na addinin musulunci, musamman abin da ya shafi tauhidi. Sannan ɗaya ɓangaren kuma sa'ayin shi na yau da gobe shine akan yadda zai nema wa kanshi wato abin da zai rufa kanshi asiri, ma'ana nema wa kanshi abin rayuwa kenan. Tunda ɗan kasuwa ne, yana da investment daban-daban, yau yana can, gobe yana can.
Investment kamar me haka? Kasan an saba sanin malamai wani sa'in ana ganin kamar ba sa sana'a.
Eh, shi kan musamman idan aka ce maka yau damuna ta shiga, to kusan malam awoyi da dama na wannan yini din a gona yake ƙara su. Idan kuma lokaci ne da ba na harkan gona ba, kamar rani kenan, to yana da nan makaranta da ake karantarwa fanni daban-daban. Akwai ɓangaren nursery, akwai ɓangaren primary, akwai ɓangaren secondary, akwai ɓangaren NCE, da ma ɓangaren degree program da ake so a fara. Sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi hadda, da ɓangaren islamiyya, da ɓangaren ma abin da ya shafi wato Islamic, duk yana kai kawo a tsakanin wannan. Sannan kuma yana da shaguna, wanda shagunan nan akwai na abin da ya shafi na kemis haka.
To kamar harkokin jin kai irin na taimakon marayu haka, almajirai da sauransu fa?
Da ba dan yanzu ana hutu na sallah ba, da irin a ce yau lokacin karatu ne na shiga da kai azuzuwa, to in sha Allah za ka samu kusan kowane aji akwai adadi mai yawa na marayu da malam ya ba da dama su zo su shiga suna yi kyauta. Har littattafai ma yakan siya musu da kuɗinsa har su gama. Sannan ta ɓangaren NCE kanshi akwai ɗan shekaru 2 baya da aka ga an shiga tsanani na talauci a ƙasa. Malam sai ce to kuɗin school fees na wannan semester an yafe shi kyauta ga kowa da kowa, zai zo ya karatu kyauta, kar biya ko sisi.
Injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad, wani makusancin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To yau ne ake bikin aurar da wasu 'yan mata marayu 50 da al'ummar ɗakin gari a jihar Kebbi ta ɗauki ɗawainiyar aurarwa ta hanyar yin karo-karo.
Bayan abin da muke na ciyarwa da tufatarwa ga marayu, sai muka samu ci gaba, muka fara aurar a shekarar da ta wuce muka aurar da mata 11. Wannan damar da muka samu ta aurar da 11 ta bamu damar bana mu faɗaɗa abin ya ƙara yawa, shi yasa muka samu mata 50 marayu wanda muka aurar a yau Asabar insha Allahu.
Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirinmu na hantsi. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, shirin safa kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Tun farkon shirin kun ji cewa harajin kashi 10% da shugaba Donald Trump ya kakaba kan duk kayayyakin da za su shiga Amurka ya soma aiki. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya. A Najeriya Da an yi zancen ciwon ƙoda, babban abin da ke zuwa zuciyar mutum shine jihohin Yobe da Jigawa, saboda garuruwansu da ake ganin cutar ta yi katutu a can. La'akari da girman matsalar da kuma yadda cutar ke matuƙar buƙatar kuɗi ne ya sa hukumomi suka bullo da tsarin yi wa masu lalurar wankin ƙoda kyauta. Haka zalika, a jihar Yobe an ƙaddamar da wani gagarumin bincike don gano abin da ya sa cutar ta zama ruwan dare a yankin Bade. Ga rahoton na musamman da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
A Najeriya nan an yi bincike, an gano wajen kashi 20% na mutanen Najeriya akwai su da ciwon a mataki daban-daban. Al'adu da ɗabi'u da muke masu kama koda, kamar shan magunguna barkatai da shafe-shafe da 'yan mata da samari suke na mai wanda yake sauya launuka, ga kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wannan duk suna da illa ga koda, wanda su mu a nan ne yake matsala a wajenmu.
Bayanai na cewa ƙananan hukumomin Bade a jihar Yobe da kuma Hadeja a jihar Jigawa sun shafe lokaci mai tsawo suna fama da larurar koda, inda ɗimbin mutane suka rasa rayukansu, da dama kuma suke karɓar magani. Farfesa Aliyu Abdu babban likita ne a sashen kula da masu ciwon koda na asibitin Malam Aminu Kano.
Ciwon koda wanda muke magana ana ce masa chronic kidney disease, wato ciwon koda wanda yake bi a hankali a hankali kuma yake da a cikin jiki. Za ga mutum yana samun kumburin fuska in ya tashi da safe, kumburin ya ci gaba har ya shafi kafafuwansa da kuma cikinsa da jikinsa ya kumbura, sai kuma raguwar fitsari da yake yi, sai kuma ɗashewar jiki saboda koda ita take samar da sinadarin da yake samar da jini a jiki, da kuma yawan kasala da mutuwar jiki. Saɓanin wanda ake cewa acute kidney injury, wanda shi farar ɗaya ke kama kodar kuma sa ta gaza, wannan kuma yana binta hankali a hankali ne. To maganin ya danganta. Idan an samu mutum a mataki na farko, akwai ƙoƙari da ake a tsaida shi. Na farko dai a san menene ya jawo, a maganin abin da ya jawo. Idan hawan jini ne, a dawo da jinin ya dawo normal. Idan kuma shuga ne, a controlling blood sugar din shi ma ya dawo normal. Idan kuma wani abubuwa yake sha ko yake ciwon da yake da illa ko da a tsaida shi. Na biyu kuma, idan mataki na farko ne, to za a iya daƙile ciwon, ba sai lallai ya kai matakin da koda za ta gaza ta daina aiki ba, saboda mataki na ɗaya zuwa na biyar shi ciwon ake kasa shi, sai dai a kai mataki na biyar sannan za a ce koda ta gaza gaba ɗaya. To wanda suka zo mana a mataki na biyar, abin da muke musu shine akwai kidney replacement therapy, wato maganin da yake canja kodar ko yake canja aikinta. Shi kuma nau'i biyu ne: ko dai a yi dialysis, shine tace jini. Abin da ake da tace jini nan shine akan kwatanta aikin da koda take a jiki na cire datti da guba. Sai kuma wanda ya fi shine a yi dashen koda. Idan mutum ya sami wanda zai bashi kodar, to sai a yi ciro ta wani sai a saka masa, to kaga ya warke kenan.
Za ka ji masu wannan larura suna yawan kuka da rashin jin daɗin jiki, ƙirji da abubuwa. Kamar rashin aikinta ne na tace guba da jinin yake haifar da wannan abubuwa, ko koya abin yake?
Haka yake, kamar saboda ita koda da hanta su suke tace jini su cire datti da koda da guba da ke cikin jini. To idan ba sa aikin su, musamman ita koda take fitar da shi a fitsari, za a ga cewa dattin da guba ya taru kuma ya zo ya zauna a sauran ɓangarorin jiki, ya dankara a ƙwaƙwalwa, ya dangara ƙarƙashin fata, ya shafi zuciya da yadda take buga. Abin da za a iya gwada a lab shine wani abu da ake cewa creatinine. In ka je lab za a gwada a ga creatinine ɗinka ya hau, shine yake auna level ɗin taruwar datti da guba a jiki.
Garin Gashuwa cikin karamar hukumar Bade nan ne matsalar tafi kamari a jihar Yobe, kuma na tattauna da shugaban karamar hukumar, Honorable Ibrahim Babagana.
Wannan al'amari yana addabar mutanen mu mutuƙa gagaya, saboda mutane da yawa sun rasa rayukansu. Ni karan kaina da nake zaune yanzu nan, yara 'yan uwana guda shida na rasa, duka sun yi undergoing dialysis kafin Allah ya karɓi rayuwarsu. Guda ɗaya ne ya sababi, Muhammad, wanda aka masa transplant.
Aka masa dashen
Aka masa dashen koda. Yin wannan dashen koda din yanzu haka ya kai kamar shekara 3 yana na he's alive. A kamar lokaci kaɗan zaka ga kawai mutum ya kama da wani abu kamar zazzaɓi, kawai sai ka ga abun yana ɗan ci gaba, yana ci gaba, at the end of the day kawai sai a ce maka ai koda ce.
Amma an ɗau shekara da shekaru ana fama da wannan matsala, kamar abin raguwa yake ko ƙaruwa yake yi?
Gaskiya ba za mu iya cewa yana raguwa kuma yana ƙaruwa ba, because ka san ai garin yana da yawa. Saboda haka za ka ji shi a nan gabar, ka ji shi a yamma, wani lokaci ka ji shi ya yi shiru babu, kuma wani lokaci sai ka ji shi a ɗan yanzu kaga ɗan iya kwanakin nan gaskiya abun ya ɗan yi shiru. Amma duk da haka kuma za ka iya samu da zarar an ce wani bai da lafiya, idan aka tsananta bincike kuma sai ka samu cewa wannan dai jinya ce.
Bayanan da hukumomi suka tattara daga cibiyoyin kula da masu larurar koda da ke Hadeja da Maiduguri da kuma Damaturu sun sake fito da girman matsalar a fili.
Dr. Babawaru Ugwani shine shugaban asibitin koyarwa na jami'ar jihar Yobe, kuma na tambaye shi ko menene yawan alƙaluman waɗanda suke kamuwa da wannan cuta ta ƙoda?
A yanzu haka bamu da wasu alƙaluma da yake nuna kaman ainihin yawan mutane da suke fama da wannan larura ta gwazawar koda a ainihin waɗannan masarautar Bade ko kuma wannan ƙananan hukumomin Bade da Jakusko. Amma dai abin da zamu iya faɗa yanzu shine akwai wani bincike da muka yi a nan baya wanda muka duba mutane da suke zuwa ainihin cibiyoyi da ake wankin koda, musamman ma a jihohin Borno, a Yobe da kuma Hadeja. Mun duba cibiyoyi kamar haka, wato ainihin cibiyar wankin koda da ke asibitin jami'ar koyarwa ta garin Damaturu da kuma cibiyar wankin koda da ke asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Guru, dukkan su a nan jihar Yobe, da kuma ainihin cibiyar wankin koda da ke asibitin ƙwararru na garin Hadeja, da kuma ainihin cibiyar wankin koda da ke asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri da ke garin Maiduguri, da asibitin ƙwararru ta garin Maiduguri. Wayannan duka mun duba cibiyoyin nan, alƙaluman na nuna cewa kusan mutane biyar cikin takwas a kowane al'umma mutum 100,000 da ke rayuwa a yankunan Bade da Jakusko suna zuwa wankin koda. Sai kuma idan aka dawo yawan mutane da yanzu hakan nan ake musu wankin koda a nan asibitin koyarwa ta jami'ar jihar Yobe da ke garin Damaturu, a kowace rana misali mutane 20 ake musu wankin koda. Amma abin da ake la'akari da shi ba yawan mutanen ba, ana duba yawan wankin koda, dan akalla mutum ɗaya za a yi masa wankin koda ba mamaki a so takwas a wata, wato so biyu kenan a kowane sati. So akalla muna yin wankin koda 600 zuwa 650 a kowane wata. Kuma kusan mutane sabi da suke zuwa wankin koda kusan mutum 5 zuwa 10 sukan zo kowane sati, waɗanda saboda ainihin gwamnatin jihar Yobe a yau kusan shekara 7 kenan gwamna ya samar da ainihin a tallafi na wankin koda kyauta ga dukkan mutane da suke zuwa wannan cibiya.
Ƙarƙashin shirin wankin koda kyauta dai, ɗimbin masu larurar ne ke tururuwa zuwa asibitin koyarwa na jami'ar jihar Yobe a kullum. Mun tattauna da wannan matar da ke kwance ana yi mata wankin kodar.
Ƙirji na ba daɗi, haka nan muke fama, kuma in ba a yi wankin ba ba zai yiwu ba.
Kamar hajiya, a sati ana miki wannan dialysis sau nawa haka?
Ina yi sau biyu, kuma ni da mai gidana duk haka muke.
Kamar watanni nawa ko shekara nawa da kamuwar ki da wannan larura?
Eh to, ni daga fari dai hawan jini wajen shekara ta 18. Shi kenan sai ba lafiya ba lafiya, sai aka kai ni Aminu Kano. A nan aka je aka gwada ni, aka gano ƙoda ta ta. Suka ce ba dama sai an yi wanki, duk na gigice ko gani ba na yi don ciwo. Muna yi muna yi, to mu da ke yan Yobe ne muka dawo Yobe yanzu ake mun.
To kamar misali a sati kina kashe nawa wajen wannan wankin koda?
Eh to, ina kashewa wani zubi ga jini da za a saya a sa, ga magunguna ana kashewa. To ni da ke ba lissafi nake ba. Abin da na bayar yara na suna yi shine kawai, amma kullum a haka ake.
Yanzu an miki wankin na wannan mako ko kuwa da za a yi dai?
An yi ran Talata, kuma gobe ma za a.
To idan an yi muku shikenan kina komawa can Gashuwa ne?
Eh to, ba zai yiwu ba, akwai wahala. Mun samu gida mun zauna, idan lokaci ya yi mu zo a yi mana wanki. Saboda garin namu hanya ba kyau, za ka sha wahala. Duk wanda an kai su ma a su ma ake kasa garin nan. Yi ne a taimaka mana a kai mana injinan, in aka kai mana shi kenan sai mu ɗan huta da nan.
Kusan a iya cewa har yanzu babu wani bayani game da dalilin da ya sa cutar kodar ta yawaita a yankunan Bade da Jakusko. Amma a baya-bayan nan gwamnatin jihar Yobe ta kaddamar da wani bincike da haɗin gwiwar cibiyar binciken kimiyya ta jami'ar jihar, wato Bio RTC. Profesa Mahmud Bukar Maina shine babban daraktan cibiyar.
Irin wannan matsala idan ya tashi. So a jama'a dai akwai wanda suke tunanin wata ko ƙasar ce ko yanayin yadda suke ake sarrafa abincin ne ko abin da sauransu. Bayan haka kuma mu a binciken mu na kimiyya shi ma kamar ƙasashen da suke da rayuwarsu irin tamu, su ma akwai irin abubuwa da muka gano. So based on this sai ya kasance muka raba binciken mu zuwa kashi uku. Kashi na fari shine al'amari da ya shafi environment. To yanzu a environment ɗin nan shine mun karɓi sample kamar na ƙasa a gonaki, mun su karɓi sample a borehole a kogi, mun karɓi sample sonin kifi wanda aka kama sabo, wanda aka ajiye shi, da sonan kayan abinci, dukka mun karɓe su, wanda mun karɓi sample sama da 500 a Gashuwa. Sannan sai kuma ɓangare na biyu shine na human angle. Shine human angle ɗin nan mun karɓi kamar su jini da su fitsari a gurin mutane sama da 1,000 a Gashuwa. Shi kuma wannan zai ba mu daman amfani da wannan jini da fitsarin mu gane tukunna yaya function ɗin oda ɗin jama'an nan yake.
Nawa ne a cikin su suke da irin wannan matsala, wanda ba su da shi kuma yaya suke? Kuma bayan nan akwai wani bincike da za mu yi na kimiyya, wato da ake kiransa genetic sequencing, wato za mu yi ƙoƙarin dubawa mecece ƙwayar halittar da ta bambanta kowane mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗayan nan da ya kasance muka karɓi sample nashi a gurinsa. Saboda binciken kimiyya ya nuna kan cewa akwai wasu irin ƙwayar halitta da in kana da shi yakan iya increasing maka risk in developing ɗin irin wannan abun. Bangare na uku kuma shine, to shin irin yanayin da mutum yake rayuwarsa ce, abin da yake ci ne, dietary ko lifestyle? So shi ma kuma wannan yanzu shine mun karɓi questionnaire a gurin mutane sama da 1000 shi ma a Gashuwa. So kaga wannan abubuwa kashi ukun Allah da muke fatan kan cewa zai ba mu damar fahimtar mecece matsala. Wannan sample ɗin kuma mun karɓi similar sample a Damaturu. Dalili shine ai yanzu muna so mu gano me yasa mutanen kamar Bade Emir suka fi samu irin wannan matsala. To ba za mu iya sani ba idan ya zama muka ce a 'yan Bade Emir ne kaɗai za mu karɓi wannan samfulolin.
Ƙarshen shekarar nan ce ake fatan kammala wannan bincike, inda masu binciken za su fito da shawarwarin yadda za a tunkari matsalar. A jihar Jigawa ma mai maƙwabtaka akwai ɗimbin masu fama da wannan larura. Alhaji Isa Siraju shine mai baiwa gwamnan jihar shawara akan harkokin kula da lafiya.
Tana da saurin talauta iyali matuƙa. Wannan ya sa mai girma gwamnan jihar Jigawa ya ba da umarnin a buɗe guraren da za a ke wanke jinin nan na ƙoda, wankin ƙodan nan kyauta har gurare guda biyar a jihar Jigawa. An riga an fara inganta guraren wankin ƙoda na masarautar Hadeja da ke cikin garin Hadeja, wanda dama an ƙara masa injina da kuma bita ga ma'aikata. Ɗaya ga azumin nan ma aka buɗe kuma gurin wankin ƙoda na babban asibitin da ke garin Gumel, aka kuma samar masa da kayayyakin aiki da kuma ma'aikata da za su yi aiki a gurin, wanda wannan ya sa ta fara aiki nan take. To yanzu kuma mun sa buɗe ta garin Kazaure da ta garin Ringim da kuma ta garin babban birnin jiha na Dutse, inda duk wani ɗan jihar Jigawa za a bashi kulawa ta wannan wankin koda kyauta ba tare da kokomansa ba.
Masana sun ce mutane za su iya kare kansu daga kamuwa da cutar ta koda ta hanyar cin abinci mai gina jiki da kaucewa shan magunguna da zuwa asibiti a kan lokaci idan an gamu da wata larura. Sannan kuma mutum ya yawaita shan ruwa da kuma rage shan gishiri. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa mai tsarin mulki ya ce kan baiwa mataimakin shugaban Najeriya riƙon kwarya. Akwai kuma muhawara ta ɓarke tsakanin 'yan jam'iyyar Labour kan hukuncin kotu. Sai Man United ta kyalla ido kan Lookman, Wolves na son Sancho. Ana sayarwa mayaƙan Alka'ida makaman da Amurka ta bari Afghanistan. Akwai kuma abu biyar da ba ku sani ba kan Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Akwai taɓa hancin kocin Galatasaray Mourinho ya yi ba duka ba, in ji Fenerbahce. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan masu sauraro za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Da haka ne kuma baki ɗaya shirin ya zo ƙarshe a madadin Khalifa Shehu Dokaji wanda ya tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Ahmad Wakil wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.